Kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rusko. A farko ga muhimman kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sha alwashin taimakawa ƙasar Afirka ta Kudu wajen yaƙi da 'yan bindiga. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya yi Allah wadai da kisan ɗalibar da ake zargi da zagin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta kama matasa biyu da ake zargi da sa hannu wajen kisan ɗalibar da ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An kama sojoji uku da ake zargi da hannu wajen siyarwa da 'yan bindiga makamai a jihar Zamfara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Juma'a 12 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Mayu shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnatin jihar Sokoto ta sha alwashin hukunta duk masu hannu wajen kisan ɗalibar da ta zagi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal ne ya umarci ma'aikatar ilimi ta gaba da sakandare da sauran ma'aikatar ilimin gaba da sakandare da sauran hukumomi da abin ya shafa da su fara bincike akan kashe wata ɗaliba a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke jihar Sokoto. Rahotanni sun tabbatar da cewa an samu tashin hankali daga ɗalibai a kwaleji na Sokoto biyo bayan saƙon sautin murya da ya yaɗu kan yadda ɗalibar ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ɗaliban da suka fusata sun tarfa ɗalibar, inda suka kashe ta tare da ƙona gawarta a harabar makarantar. Bayan haka, gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe makarantar. Kana da yake jawabi a taron manema labarai, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Sokoto Isa Bajini Galadanci ya ce Gwamna Tambuwal ya buƙaci 'yan jihar da su kwantar da hankalinsu, kana su kasance masu bin doka da oda. Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi Allah wadai da aika-aika da ɗaliban suka aikata. A wani saƙo da fadar Sarkin Musulmi ta fitar, ta ce abin da ɗaliban suka aikata abin takaici ne kuma baya daga cikin tsari. Fadar Sarkin Musulmin ta ce aikin da ɗaliban suka aikata na iya haifar da rikici wanda ba a haka ake fata ba. Masarautar ta yi Allah wadai da abin da ɗaliban suka aikata, sannan ta ce za a tabbatar da adalci a cikin lamarin. Sannan masarautar ta buƙaci al'ummar jihar su kwantar da hankalinsu tare da tabbatar da cewa za a samar da adalci kana akan abin da ya faru. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto sun kama mutane biyu bisa zargin su wajen kisan Deborah Yakubu, ɗalibar da ake zargi ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rundunar ta ce ta kama matasan biyu waɗanda ake zargi da hannu wajen kisan ɗalibar da aka yi a jiya Alhamis. Ana zargin ɗalibar da aika saƙon murya a dandalin sada zumunta na WhatsApp wanda ta yi ɓatanci da zagin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan faruwar lamarin, ɗalibai a jihar sun rufe ɗalibar da duka, bayan ta mutu kuma suka ƙona ta a harabar makarantar. Ɗalibar na karatu ne a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari a jihar Sokoto. Tuni shugabanni a ɓangare daban-daban ke Allah wadai da kisan ɗalibar tare da hana alwashin ɗaukar mataki a kai. Tuni gwamnatin jihar ta bayar da umarnin rufe makarantar tare da kafa kwamiti domin gudanar da bincike a kai. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi alwashin taimakawa ƙasar Sudan ta Kudu domin yaƙi da 'yan bindiga da suka addabe ta. Shugaban ya bayyana haka ne a yau Juma'a lokacin da yake karɓar baƙuncin wakilin shugaban ƙasar Afirka ta Kudu a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ya ce a duba yiwuwar taimakawa ƙasar Afirka ta Kudu wajen yaƙi da 'yan bindiga da suka addabi ƙasar. Wakilin shugaban Afirka ta Kudu ya yi wa Shugaba Buhari bayanin ɓullar wata ƙungiya mai kama da Boko Haram da ta ke neman addabar ƙasar. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Femi Adesina ya fitar, ya ce wakilin shugaban riƙo ta Kudu ya buƙaci a kawo jami'an tsaro don ba su horo a Najeriya. Shugaban ya ce zai duba halin da suke ciki tare da kallon hanyar da za a taimaka musu. Rundunar Sojin Najeriya ta kama dakarunta guda uku da ke aikin sayarwa 'yan bindiga makamai a jihar Zamfara. Rahotanni sun nuna cewa hukumar sojin ta kama wani soja da zargin sayarwa da 'yan ta'adda makamai da kayan sojoji. Bayan ya amsa laifinsa, sojan ya faɗi sunayen wasu sojoji da suke aikin tare. Wata majiya ta bayyana cewa an kama sojojin ne yayin bincike kan ɓatan wasu alburusai sama da 400 a sansanin sojin FOB da ke zaune a Shinkafi ta jihar Zamfara. Sojan da aka kama tun farko mai suna Bala Nura da ke aiki da barikin FOB ya amsa cewar yana sayarwa 'yan ta'addan makamai har ya yi alƙawarin sayar da wasu. Ya ƙara da bayanin cewa yana sayar da alburusai girman 7.62 mm kan kuɗi Naira 100,000. Sannan kuma har sun gama cinikin sayar da wasu guda 1,000 a kan kuɗi Naira miliyan 1. Bayan asirinsu ya tonu, Nura ya bayyana sunayen sojoji biyu, Kofur Ehoda Monday da kuma Kofur Shehu Muhammad, waɗanda a cewarsa suke sana'ar sayar da makaman tare. A halin yanzu hukumomin soji sun ƙara matsa ƙaimi wajen bincike don ƙara zaƙulo duk masu hannu a cikin lamarin. Jami'an tsaro da aka girke a kewayen Galadimawa Axis na ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna sun kama wani kansila da ake zargi da hannu wajen aikin ta'addanci. An kama Abdul Adamu Kinkiba ɗauke da bindigar ƙirar AK-47 a hannunsa.
Bayan matsin lamba da ya sha daga hannun jami'an tsaro, Kimba ya ce ba zai iya tuna sunayen wanda ya bashi bindigar ba. An kama Kinkiba da bindigar ƙirar AK-47 kusa da wani sansanin 'yan bindigar da ke addabar mazauna yankin. Majiyoyi sun nuna cewa kansilan na ɗauke da bindigar ne a kan babur lokacin da aka kama shi. Shugaban ƙaramar hukumar Soba, Injiniya Suleiman Yahaya Richifa, ya tabbatar da cewa wanda ake zargin shi ne kansila mai wakiltar mazaɓar Kinkiba a majalisar ƙaramar hukumar. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce ya kaɗu a kan lamarin da aka bashi, sakamakon haka ne ma ya kasa ci gaba da bayanin yayin zantawa da shi. Rahotanni sun nuna cewa an garzaya da wanda ake zargin zuwa helkwatar 'yan sandan jihar Kaduna domin ci gaba da bincike a kansa. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Suleiman, ni da na karanto, Amina Tahir Muhammad Yusuwa, nake cewa mu kasance lafiya.